Wannan taron jin ra'ayoyin al'umma wanda ya gudana a faɗin mazaɓu 11 na ƙaramar hukumar Mashi ya haɗo masu ruwa tsaki daban-daban da suka shaida taron daga mazaɓun yankin domin miƙa buƙatunsu ga gwamnati domin sanyawa a cikin kasafin kuɗi na shekarar 2026. Al'ummar garin Mashi dai sun miƙa buƙatar da ke akwai ga gwamnatin jiha akan yiwuwar canza hanyar wata ƙorama da ta gita wannan gari na Mashi, wadda ke haifar da ambaliyar ruwa da sauran matsalolin muhalli. Sa'ilin da aka ziyarci wasu daga cikin mazaɓun yankin, an lura da cewa taron jin ra'ayoyin al'ummar da kuma gabatar da buƙatunsu yana tafiya ba tare da wata matsala ba. Sauran waɗanda suka maganta a wajen taron sun haɗa da kansila na mazaɓar ta Sabuwar Rijiya, Shu'aibu Sale, da kuma wakilin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Mashi da Dutse, Alhaji Bishir Yusuf, da kuma wakilin magaji Sabuwar Rijiya, Alhaji Abdulaziz Yusuf Majigiri, da dai sauransu.
Wannan rana ce ta farin ciki ga duk jama'ar da ke wannan mazaɓa ta mai albarka. Dalili ko shine ita wannan gwamnati ta Malam Dikko Raɗa gwamnati ce wadda ta zo da wani tsari wanda tsarin kai tsaye ke taɓa talaka. Da can an yi shugabanni da dama da suka wuce, sai dai ku ga an zo ana ayyuka. To yanzu wannan shi nashi tsari, sai ya tuna da talakan da yake mulki, ya ce a koma ƙarƙashin talakan nan, su talakan wurin su zaƙulo ayyuka waɗanda suke damunsu. To da Allah, in ba Allah ya ku shugaba ba haziki wanda yake kullum tunanin shi na talaka ne, kaga ba kowa zai wani tunanin ba. So kun ga kuma wannan jagoranci jagoranci ne mai kyau, kuma Allah ya ba da shi a inda ya kamata. Ku yanzu ku ake buƙata, za a ba ku hili ku zaƙulo mu ayyuka wanda za ku gaya mu mu rubuta. Idan muka rubuta, ga mai girma shugaban ƙaramar hukuma gaban shi yana ji yana gani, sannan da sauran 'yan kwamitin nan za a yi ƙoƙari inda duk za a kai wannan report za a kai shi.
Kaɗan daga cikin ayyukan, ga hanya can daga Ɗan Kada zuwa Gindawa zuwa Kunta zuwa Birnin Kuka, ana yin ta a yanzu haka. Akwai rijiyoyi wanda aka ba da, wanda mu kan mana sabon rijiya mun samu. Akwai rijiyoyi ga sunan kamar Ɗan Goshi, an zo an gwada rijiya wanda ba tare da ɓata lokaci muna zamanin yau ɗin nan Allah yarda ko zuwa gobe masu gina rijiyar nan za su zo a gina ta. Akwai ayyuka da dama wanda shugaban ƙaramar hukumar nan ya yi mamu su na ci gaba, kuma yanzu wannan kamar flashin ne, ga wasu nan ma sai Allah yarda. Saboda haka muna mai godiya, Ubangiji Allah shi ƙara mai imani ta sayan mu, Allah kuma ya ƙara mai jajirce kan bai da wani buƙata ta wuce.
Muna kira a gare ka a taimake mu a yi mana hanyoyin ruwa cikin garin nan, ya zanto da an yi ruwa ya wuce. Sannan kuma mai girma shugaban ƙaramar hukumar Mashi, muna roƙo a wurinka da wurin mai girma gwamna. Lokacin da mai girma tsohon kansila, tsohon shugaban ƙaramar hukuma, tsohon kamar tarayya, kuma sabon kamar tarayya, kuma tsohon chief officer, mai girma shugaban tsohon shugaban tafiyar tsohon PDP, Alhaji Salisu Yusuf Majigiri, ya kawo mana wutar lantarki tun daga Kasanki ta zo nan garin. Lokacin da ya kawo ta garin bai kawo nan ba, da za ka leƙa nan ba za ka gari ya zo nan. Ya zo nan bayan sakandare, nan kuma ya ciwo bakin titi, can yamma ya wuce kasuwa, nan yamma ya wuce eka. To a taimaka a ƙara mana falafalai a kuma gyara wutar lantarki, domin wannan ruwan da shi mai girma wato ar'o roƙa, idan an kawo ba kun sa inji ba, saboda idan wutar lantarki tana ba da wuta, kaga ruwa zai samu. Godiya ta musamman ga shugaban ƙaramar hukumar Mashi da 'yan tawaga.
Saboda ana da yi sauri, an yi maganar kasuwa, an yi maganar ruwan sha. To ni na zo da maganar masallacin Juma'a na zamani wanda ba mu da shi mai hasumiya a nan gari. To shi ne muke buƙata da Allah cikin abin nan a sanya mana shi. Sai kuma an yi maganar ilimi sakandare wanda ke gare mu, saboda insecurity muna son a yi mana fencing ɗinta domin ci gaba da firamare. Sai na biyu, kira ga asibitinmu. Tsakani da Allah a kai koken korin gwamna ne in ma an dakatar da wani abin da muna samu ana ƙara jini a nan. To amma an ɗauke wani al'amari ba mu san dalili ba. Shi ne muke kira da Allah a kai koken mu ga gwamna domin a fatan Allah mai da kowa gidan.
Muna miƙa godiyanmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan rana da aka ba mu dama mu nuna bukatunmu ga aikin da muke so, wanda jama'a garin Ɗangoshi suka taru suka ba da suna son shi. Muna son a gina mu asibiti domin kula da lahiyar jama'a garin Ɗangoshi.
Sannan kuma muna son gyaran masallaci na garin Ɗangoshi, a maida mu shi na zamani kamar yadda yake ko ina a duniya. Kuma muna so a gyara mu makaranta kamar yadda take. Makarantar mu yanzu haka ruwa in ya zo yara dai a tado su. Mai girma shugaban karamar hukuma, a taimaka a gyara mu makarantar nan.
To ba sai na fara taɓa ciya, amma a wancan kamfen da aka yi, an yi cewa hanya daga Kaule zuwa Ɗankada. To wannan hanya muna ma tuni. Sannan ni ɗan gaban aljihu ne, ni na kowa jin daɗi. A garin Birnin Rama kuna gani aka ba ka maka makaranta mai aji uku kishi biyu, kuma har da aka zo ka mai aji biyu kuma kishi tare da uku. Mun muna yaba cewa wannan gwamnatin tana yi da al'umma. Allah Ubangiji kuma ya taimaka, amin. Sai mu na gaba, in aka duba tun daga bakin tudun na Birnin Mama abin da ya kai yau ta gari, ruwa na malalarwa, ba mu barci sai mun ga hadiri ya wuce. Muna roƙon tsanya ta ruwa kenan. Sannan zanguna wanda suke rufe ɗaya, akwai matsalar ruwan sha wanda muke fuskanta. Wannan shine koke gare mu.
Na ɗaya, muna buƙatar sololin ruwan sha akalla guda bakwai, saboda muna da sola kwara ɗaya ce, sannan kuma rijiyoyin mu kwara ɗaya kaɗai take aiki. Na biyu, muna buƙatar magudanan ruwa, saboda ruwa yana mun ɓanna a cikin gari, akalla a yi mu guda takwas. Muna buƙatar security light domin haskaka gari, a taimakawa wajen tsaro. Sannan na ƙarshe, muna buƙatar malaman asibiti akalla guda shida, saboda babu malami ko guda ɗaya ne dai kawai ke akwai, wanda yake shi ma casual ne.
Allah ta'ala wa barakatuhu. An ce ba sai na yi wani abin nan ba. Dole in gaishe da mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Raɗɗa, gashi yana a wurin. Akwai mai girma shugaban karamar hukumar ma shi gashi yana a wurin. Ya za a wuce ban gaida su ba? Ai kuma kun sanya ne. Saboda haka sunana Hamza Rabi'u Makau. Na wakilci al'ummar wannan gari na Makau domin kawo korafi kamar yadda aka umarce mu. A garin Makau, mai unguwa Yaya mai gari na birnin Mamman ya yi maganar hanya daga Kaula zuwa Ɗankada. Ba ta zuwa Ɗankada sai ta ratsa ta Makau. To wannan korafi shine namu ma. Yawwa. Sannan a Makau, ranka ya daɗe, a yi haƙuri. Dama dai mun yi magana da kai, an yi mana asibiti, abin da ya rage malami za a kai mamu da sauran kayayyakin aiki. Yawwa, sai kuma maganar ruwan sha. Nan ma kogi da ke yayyafi ba, ranka ya daɗe, mun gode, amma dai a ƙaro wata matatar ruwan, muna godiya. Sai kuma rigagen su ma sun yi korafi cewa 'ya'yansu akwai makaranta da ake ta 'ya'yan Fulani, to suna roƙon irin wannan makaranta su ma a sa musu, muka ce.
A mazaɓar Sabuwar Rijiya, wannan taron jin ra'ayoyin al'umma da kuma gabatar da buƙatunsu, shugaban ƙaramar hukumar Mashi, Alhaji Salisu Kalla Ɗankada ne ya jagorance shi. Da yake jawabi ga masu ruwa da tsaki na mazaɓar, shugaban ƙaramar hukumar ya bayyana cewa wannan taro na ɗaya daga cikin yunƙuri na gwamnatin Dikko Raɗɗa na tabbatar da aiwatar da buɗaɗɗiyar gwamnati ta hanyar sanya al'umma su gabatar da ƙudurorinsu.
Da farko muna gode ma Allah mai kowa mai komi da ya ba mu iko da dama da kuma lafiya ta ganin wannan rana, ranar da aka sa tuntuni, wanda kuma bisa umarnin shugabanci na mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Raɗɗa, inda ya fito da wannan ainihin tsari na aje mazaɓu, kowane shugaba ya koma wurin mutanen shi ya yi zama da su a mazaɓar shi domin a ji ba'asin mutane. To kuma alhamdulillahi, yadda wannan zama ya gudana, musamman a ƙaramar hukumar Mashi da kuma ni ainihin mazaɓata ta Sabon Rijiya Mazigiri, inda nan ne ainihin inda na fito, na halarci wannan zama kuma bisa umarnin ita gwamnatin jiha ƙarƙashin shugabanmu Malam Dikko Umar Raɗɗa, mun je mun aiwatar da wannan ainihin zama da dukkan al'ummomin runhunan mu guda 18, inda muka ba ma dukkan wakilan wannan runhuna da suka zo Wannan zama muka saurare su, suka faɗi ainihin bukatunsu. Kuma alhamdulillahi, dalilin wannan shine don kaucewa irin kurakuran da aka samu a baya, wanda da sai ka samu kamar shugaban ƙaramin hukuma ko kansila da wasu mutane dai tsirari haka, su ne kawai za su zauna su yanke ma al'umma hukunci a mazaɓa ba tare da an sanya an shigo da su al'ummomin waɗannan mazaɓu ba. To amma yanzu alhamdulillahi, a yau mun bi umarni ita gwamnatin jiha, inda aka umarce mu da lallai mu zauna mutanen mu zauna da su, kuma runwa runwa ta zaɓe kowace rumfa su zo su faɗi ainihin bukatunsu, a rubuta, kuma a rubuta a ƙarƙashin ita wannan hukuma ta CDP, wacce ita in ka kalli yanayin CDP ɗin nan, mai girma gwamna ya yi nazari, ya yi tunani ba ɗan ƙarami ba, musamman abin da ake nufi da ita CDP nan a aikace shine a hannata ma al'umma al'amarin shugabanci a hannunsu da bukatunsu. Ma'ana ne shugabanci dama hidimta ma al'umma shugabanci. Abinda ake nufi da shugabanci, a yi ma al'umma aiki. Abinda ake nufi da shugabanci, mutane su zaɓi shugabanninsu. To mutane sun zaɓe mu, kuma abin da ya rage mu masa aiki. Kuma abin da ya rage yin aikin nan shine su faɗi aikin da suke so da bakunansu. Shine dalilin wannan zaman na yau. Kuma alhamdulillahi, sai da na tsaya a mazaɓata na tabbatar kowace rumfa cikin runhunan nan 18 na saurari mutanen nan runwa runwa har su 18. Kowace rumfa mutanen suka zo da takardarsu suka gabatar da bukatunsu. Ina zaune da ni da sauran al'umma da masu ruwa da tsaki na wannan mazaɓa gaba ɗaya, wanda yana nan an rubuta, kuma insha Allah kamar yadda umarni ya zo, kuma za mu tura a mataki na gaba domin a sa shi a cikin kasafin kuɗi, wannan buƙatar tasu a kasafin kuɗi na shekara ta 2026, wanda muna sa ran an kawo ƙarshen kurakuran da ake samu, wanda a da kaga ba irin wannan tsarin ake ba. Kuma shi ya sanya za ga wani wurin an yi aiki, wani wuri ba samu aiki ba, because ana yi ne ainihin abin kawai bara da ka. Amma yanzu kowace runwa ta zo da wakilci, kuma ta zo da bukatunta, kuma an rubuta. Abin aka shigar a kasafin kuɗi, da izinin Allah za a bi ɗaya bayan ɗaya domin aiwatar da waɗannan. Mu a nan ƙaramin hukumar Mashi, duk dai bukatun da ka sani na rayuwa wanda ya shafi ɗan adam yana buƙata, to a yau na ji su daga bakunan mutane. Amma waɗanda suka fi muhimmanci kuma mutane suka fi damuwa da su, na farko su ne bukatu na ruwan sha. Mu dama alhamdulillah, ƙaramar hukumar Mashi Allah ya albarkace mu da wani yanayi na ainihin matsalar ruwa. Inda ka zagaya dai zaka ji matsalar ruwa. To mutane gaskiya sun fi damuwa da matsalar ruwan sha na farko kenan. Sannan na biyu, abin da ya shafi harkar lafiya, sun gabatar da buƙatar su bayan an masa rijiyoyi na musamman sola ɗin nan ta zamani. To kuma suna buƙatar asibitoci. Akwai wuraren da suna buƙatar asibitoci, ɗakunan shan magani da sauran abin da ya shafi ainihin harkar lafiya baki ɗaya a wannan yankuna namu. Sannan bayan wannan buƙatar ma, babban abin da ya fi ci mutane tuwo a ƙwarya bayan waɗannan shine ainihin abin da ya damu al'umma yanzu, wannan na ambaliyar ruwa ɗinnan, hanyoyin ruwa. Mutane sun gabatar da suna da buƙatu sosai, mostly a yankunan su na hanyoyin ruwa, saboda musamman mu a cikin wannan yanayin ma da muke ciki na damana, ruwa yana yin yawa, baya da hanya, yana shiga gidaje, yana kada mutane gidaje. To wannan ita ma buƙatar gaskiya mutane sun gabatar da ita. Akwai wuraren da kuma gaskiya matsalar su kuma hanya ce, ba su da hanya, suna da buƙatar a yi masa hanyoyin nan. Wani wuri hanya ce ta kwalta.
Shugaban karamar hukumar Mashi, Alhaji Salisu Kalla Ɗan Kada ne daga nan sai ya ba da tabbacin cewa zai yi bakin ƙoƙarin shi na ganin an sanya mafi buƙatuwa na ayyukan da al'umma suka gabatar a kasafin kuɗin na shekarar 2026. Daga nan sai ya ba wa gwamna Dikko Raɗɗa akan bullo da wannan tsari, tare da yin magana mai tsawo akan ɗimbin ayyukan raya ƙasa da ci gaban al'umma wanda gwamnatin ta Dikko Raɗɗa ta shimfiɗa a faɗin ƙaramar hukumar ta Mashi.
Ƙarshen rahoton kenan.